Shine abin da ya shafi Sheikh Sani Khalifa Zaria, ina jin sunan haka yake, wani malamin Tijjaniya da ake zaton hukuma ce ta kama shi. Wato abin da ya sa na yi shiru tsawon lokaci a kai, saboda kasancewar ban cika son yin magana akan abin da ya shafi shari'a ko kuma a tuhumar wani da wani laifi ba. To amma wannan abin ya yi tsawo, kuma bayanan da ake ta yi akan abin suna nuna akwai yiwuwar danna haƙƙin ɗan adam a ciki. Ba ma kare wannan malami akan cewa ya yi laifi don haka kar a hukunta shi. Amma abin tambaya shine, me ake tuhumarsa da shi? An ce an samu kuɗi miliyan 2 a cikin akawun ɗin shi, wanda ake zargin ko masu kitsa juyin mulki suka tura mishi. To idan akwai shaida akan cewa yana sane da cewa waɗannan mutane suna kitsa juyin mulki, suka ba shi kuɗi ya goyi bayansu, ya yi laifi, sai a kai shi kotu da shaidu. Amma a matsayinsa na malami, akwai yiwuwar waɗanda suka tura masa wannan kuɗi su je su same shi su ce, "Malam, muna son addu'a akan wani abu da muke neman cin nasara." Ba lallai ne sai sun gaya masa menene wannan ba. Idan sun gaya masa cewa, "Malam, muna neman addu'a akan cin nasara a aikinmu, mu jami'an tsaro ne," misali, wannan ya karɓi kuɗi ya musu addu'a ba laifi ba ne a dokar ƙasa. Amma in sun ce masa, "Muna shirin kifar da gwamnati, muna neman addu'arka," ko ba su ba shi kuɗi ba, in ya yadda cewa zai musu addu'a, ya goyi bayan kifar da gwamnati. Wannan a dokar ƙasa laifi ne. Idan akwai shaida, to sai a kai shi kotu akan wannan, a gabatar da shaida. Amma a riƙe shi na tsawon lokaci ba tare da an kai shi kotu da shaida ba, to wannan tauye haƙƙin ɗan adam ne a saninmu a bisa dokokin ƙasa. Kuma waɗanda duk za su yi magana akan wannan, to su tsaya su yi adalci. Kada ka ce dan kai ba ɗan ɗariƙa ba ne, shi ɗan ɗariƙa ne, ka goyi bayan a ci zalin wani. Wannan ba daidai ba ne. Duk da cewa akwai rahotanni da suke in sun tabbata cewa akwai hannun wasu daga cikin waɗanda suke ganin ya tsare musu wani abu a ɗariƙar aka yi wannan abu. Ko ma wane ne dai, a tsaya a yi adalci. Mu abin da muke nema shine kar a tauye wa ɗan adam haƙƙinsa. Allah ya sa mun dace.